Gwamnatin ƙasar Nijar tana zargin ƙasar Benin da haɗa baki da wasu ƙasashen Turawa domin riƙe mata motocin yaƙi sama da guda 100 a bakin ruwa na ƙasar Benin. Wannan bayanai dai suna fitowa ne tun bayan hirar da aka yi da ministan tsaro Salifou Mody a yayin da kafa ta gidan talabijin ta Télé Sahel take zantawa da shi, inda ya ci gaba da cewa tabbas takunkumin da ƙasashen duniya suka ƙaƙaba ma ƙasar Nijar har yau wannan takunkumin yana aiki, inda ya ci gaba da cewa suna da motocin yaƙi na zamani blindé sama da guda 100 a bakin ruwa na ƙasar Benin, wanda ƙasar Benin ta hana wannan motoci shigowa ƙasar Nijar, ba su san dalili ba. Ya ci gaba da cewa suna da jiragen yaƙi wanda suka yi oda a ƙasashen Turawa, su ma sun riƙe wannan jiragai a can ƙasashen nasu, har yau ba su bar waɗannan jiragen suka shigo cikin ƙasar Nijar. Inda mutane da dama wannan al'amarin yake ba su mamaki, inda suke sa ayar tambaya, inda suke cewa ta ya za a yi sojojin ƙasar Nijar sun san da ba sa shiri da ƙasar Benin suka yi odar motoci har sama da guda 100 kuma suka ce a kawo su ta ƙasar Benin. Inda mutane da dama suke cewa shin koko ba odar sojojin wannan ba ne ko kuma oda ce ta gwamnatin da ta gabata wadda aka ma juyin mulki. Don haka Nijar Labari ta biyo muku labaran dalla-dalla, inda muka samo ƙarin bayani kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da za mu samu.
Wa alaikum salam. Tsohon kaya ne wanda an riga an saye su, har riga an azo su sun taho. Kayan su kawo su shigo Nijar ne aka yi juyin mulki. Wanda gwamnatin da aka hamɓarar da ita ne ta sawo su ta yi odar su. To ban sani ba ko cikin wanda Bazoum ya so ne Turkiya ko ba cikin su, to ban san dai daga nan waje wani je ba, amma dai su da ma ko da aka azo su port ɗin Cotonou ne. Port ɗin Cotonou ne. Kenan ka gani kahin kudeta ne. Tunda lokacin da aka yi abin ga innan ka san abin ga su wanda ke kan mulki sojojin ba tunda za a yi su azo kayan su su zo port ɗin Cotonou. A'a, kaya ne wanda sun jima da azo su. Ba cikin wanda Bazoum ya yi oda ne. Ba wai me ake cewa ba wai sabon saye ba ne. Shi yasa a yanzu ko su suka sau in ka za sai ai sai dai su sabke port ɗin Lome, port ɗin Togo, ya za a yi su abin ga port ɗin Cotonou. Kawowa ne, tsohon kawowa ne, kaya ne wanda an riga an saye su tun lokacin Bazoum ne. Kuma an riga an taho da su kayan su zo ne na san su shigo Nijar aka yi kudeta.
To madalla, kamar yadda dai kuka ji a cikin labaran namu, wasu 'yan ƙasa da dama suna sa ran cewa tsohuwar oda ce wadda gwamnatin da aka ma juyin mulki wadda ta wuce suka yi odar wannan kaya ba su shigo ƙasar Nijar ba aka gudanar da wannan juyin mulki. Amma a bisa dokance bayan an gudanar da wannan juyin mulki ya kamata a ce an bar waɗannan motoci sun shigo ƙasar Nijar, tunda daman an yi odar su ne da sunan ƙasar Nijar, gwamnatin da ta hau don ta ci gaba da aiki da su. Amma bayan takunkumin da ƙasashen duniya suka sa ma ƙasar Nijar, duk da an ce an cire wannan takunkumin, amma ministan tsaro na cikin ƙasar Nijar ya ce wannan takunkumi har yanzu yana aiki a kan ƙasar Nijar domin suna yo oda ba a bari ta shigo cikin ƙasar Nijar ɗin. Yanzu dai za mu sa muku cikakken rahoto domin ku ji rahoton da ya fito daga DW Hausa wanda suka gudanar dangane da wannan al'amari da yake faruwa tsakanin ƙasar Benin da ƙasar Nijar. Labaru ne wanda aka gudanar da yanzu yanzun nan a ƙarfe 2 na wannan maraice. A sha kallo lahiya, kuma ce a saurara lahiya. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ku same shi.
Benin. Ko kuma na ce wato saɓani kenan da ke tsakanin Nijar da Benin. Gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta zargi Benin da ma wasu ƙasashen ƙetare da kame mata wasu tarin kayan yaƙi da suka haɗar da motoci masu silke da jirage da sauran makamai da ta yi oda daga ƙasashen ƙetare. Ministan tsaron ƙasar ta Nijar ne wannan korafi a yayin tattaunawarsa da kafar yada labaran ƙasar. Wakilin Mayamai Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da rahoto.
Ministan tsaron ƙasar ta Nijar Janar Salifu Modi bai bayyana ko gwamnatin su ce ta yi odar kayan yaƙin da suka makale a ƙasashen na Benin da Turai ba, ko kuma tsohuwar oda ce da gwamnatin da ta shuɗe ta yi. Kazalika bai zano ko da ɗaya daga cikin ƙasashen Turai da ya ce sun riƙe wa Nijar kayan yaƙin nata ba da ta yi oda.
Amma dai ya tabbatar da cewa har yanzu takunkumin tattalin arziki da ƙasashen duniya suka ce sun janye wa Nijar na ci gaba da aiki a wannan fanni na cinikin makamai, inda ya ƙarin bayani yana mai cewa.
Quand je parle d'embargo, jusqu'à aujourd'hui,
Ya ce idan ana maganar takunkumi, har a wannan lokaci da nake muku magana muna da motocin yaƙi kimanin 100 da suka hada da masu surke waɗanda ƙasar Benin ta riƙe su a tashar ruwan Cotonou ba tare da sanar da mu dalilinta na yin hakan ba. Muna da kuma jiragen yaƙi da muka yi odar su da kuɗinmu da amma ake riƙe da su a yau a waɗansu ƙasashen Turai. Amma duk da haka jami'an tsaron ƙasarmu na ci gaba da jan daga domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya ga ƙasarmu.
Stabilité dans notre pays.
Makalewar waɗannan makamai da sauran kayan yaƙi na ƙasar Nijar a Benin da sauran ƙasashen Turai na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan 'yan ta'adda suka soma faɗaɗa hare-harensu daga jihar Tilaberi zuwa Doso da yankin Konni na cikin jihar Tawa kan iyaka da Najeriya, inda ƙungiyar Lakurawa ta bayyana. Kuma Malam Bana Ibrahim ya ce akwai mamaki cikin wannan lamari na kamewa Nijar kayan yaƙinta da ta yi oda a wannan lokaci.
To wannan abu dai abun mamaki ne, tunda ƙasashe wa'anda a da sun ka ce sun zo su kama mini mu yaki ta'adanci, yau su ne ke hana ƙasarmu ta samu wa'annan kayayyaki wa'anda suke da ba mu dama mu ci gaba da yaƙi da ta'adanci. To shi ke nuna cewa ko ƙasashen nan da kansu ko kuma ƙarƙashin wata ƙasa akwai hulɗa tsakanin su da 'yan ta'adda.
To sai dai Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen da ke adawa da gwamnatin mulkin sojan Nijar na zargin gwamnatin da cewa zargin da take wa Benin ɗin da waɗansu ƙasashen Turan babu hujja a cikinsa.
Sanin kowa ne ƙasar Benin ta huto ta ce ta buɗe iyakarta, sannan kuma ta ba da hanyar cewa ƙasar Nijar da hukumomin Nijar suna iya su zo su kwashe kayayyakinsu, sannan kuma su ci gaba da odar kaya ta hanyar Benin. Kowa ya san da Nijar hukumomi masu mulki yau su ne suka yi tsayin gwaman jake suka kirkiro wasu zantuttuka na cewa ƙasar Benin ta tara nasaru za a kawo musu hari.
Ko a watan Oktoban 2024 hukumar mulkin sojan Nijar sun yi odar jirage marasa matuƙa na drone a ƙasar Turkiyya a kuɗi tsaba miliyan 80 na dalar Amurka. A watan Maris ɗin 2022 ma dai shugaban ƙasar Nijar na wancan lokaci Mohamed Bazoum ya yi tafiyayya zuwa ƙasar Turkiyya, inda ya ziyarci kamfanonin ƙera jiragen na drone tare ma da yin odar da dama. Ododin da ga bisa dukkan alamu har yanzu ba su shigo hannun ƙasar Nijar ba. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To kai tsaye kuna bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da kuma sauran shafukanmu na sada zumunta. Kafin mu ci gaba, a saurari wannan sako.
Yanzu da yake ya zama shugaban ƙasa karo na biyu, yana iya ya ce ya kuma huskanci jagororin IOS.
Matsayin nahiyar kenan da za mu kalla a cikin shirin ra'ayin malamai mai taken Trump a diplomasiyar Afirka, da ma abin da kaje ya zo a faɗin duniya tun bayan fara wasa da alkalami wajen aiwatar da dokoki da shugaban Amurka ke da ƙarfin iko. Ya matsayin korar miliyoyin 'yanci rani da zai shafi nahiyar Afirka? Ya tasirin ficewar Amurka daga yarjejeniyar sauyin yanayi da WHO da zai haifar da tasgaro a Afirka? Ya ikirarin ƙwace mashigin ruwa ta Panama da jirage har daga Afirka ke shawagi? Ya makomar masu jaddada auren jinsi da ƙasashen Afirka ke faɗi tashin yaƙi da su?
I was saved by God to make America great again.
Waɗannan da masu batutuwan za mu kawo muku a cikin shirin ra'ayin malamai. To da fatan za a tara a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako.